Barka da gaba sama dole ana horo na murja. Duna banda gudu.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci. A wannan rana ta Talata wanda ya daidai da 17 ga watan 10 shekara ta 2023, muna tare da Idris Ɓamɓarewa, a mai gidan damben jihar Nasarawa a nan Maraban Nyanya. To Idris Ɓamɓarewa, barkanka da shigowa wannan fili na mu tattauna a wannan rana ta Talata.
Ba barka da Aliyu Muhammad.
Ɓamɓarewa, a jiya da shekaran jiya, ko mu ce a jiya, akwai wani bidiyo da yake yawo inda aka ganka a tare da riga, sanye da rigar African Warriors, wato wasu ƙungiyoyi na wanda suka shigo wannan harka ta dambe, wanda ake zargin cewa sun shigo wannan harka ta dambe ne domin dagula wannan harka ta al'adarmu ta Hausa. To da an ga gadan-gadan ka fito kana faɗa da wannan tafiya na cewa kai baka yadda a ɓata wannan al'ada ta dambe ba, yadda ake ganin sun zo da wannan dambe ba daidai ba ne. An ga ka fito kana adawa da wannan tafiya, kuma sai aka ga ka an ga ka sa rigar wannan ƙungiya, har an ga kayi bidiyo da waɗannan ƙungiyoyi wanda aka ga sun ware sun ce su su uku ne, ba wani ɗan dambe wanda zai je wani gida in ba gidaje uku ba, Kano, Lagos da kuma Abuja. Sai a ganka ka haɗe tare da su. To wannan abin ya ɗaure wa masu kallo kai, ana ganin cewa ya batun yake.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aliyu Muhammad, Hausawa suna cewa idan mafaɗi wawa ne, majiyi ba wawa ba ne. Dambe Warriors daban, African Warriors daban. Wannan Dambe Warriors su ne wanda suke zuwa nan wurin su sama 'yan dambe kuɗi 50,000, 20,000, 30,000 a yi dambe a cikin masoya, kuma al'adar da muke yi shi suke bi. Sannan mun kai shekara 8 mutanen nan suna zuwa, ba su taɓa canza mana wani al'adar na damben mu kamar yadda ake yi ba. Sannan ai akwai ƙungiyar Fashion, akwai Kuku Bima, duk muna musu dambe, ba su canza al'ada ba. Ai ko su wayancan abin da ya kama mana matsala da su, al'adar da suka canza cewa za a buge ɗan dambe sau uku kuma ya ƙara dawowa dambe, shi yasa. Sannan kuma an gamu da Mamman Bashir ɗan Litti da Shaibu Soja da Fyalu da Aminu Goje, wanda a cikinsu ma gaba ɗaya Shaibu Soja shine wanda ya kira ni ya ce dama akwai mitin ɗin da za a yi a ranar Asabar da safe. Sun kira Tambol daga Katsina akan kowa da kowa ya zo a haɗu a yi mitin, a kira ƙungiyoyin da supporter, mu zo a zanna, kowa ya faɗi ƙorafin shi saboda a sasanta wannan abin, a ci gaba da yin wayannan wasannin don a zanna lafiya. Mun gama yin wannan abubuwan, ni ban kai ɗan dambe ko ɗaya ba ma a wannan damben da aka yi. Makaɗi na ne suka ce suna so, aka fara wasa ƙarfe 8:30, suka ce ba wani makaɗi da suke so sai Labaran. Na ce to Labaran ya tafi, kuma tunda Labaran ya tafi ka gani ma zan je saboda in je in ga menene. Na je aka yi wannan abin, muka da su muka yi magana na fahimta, muka yi magana da ɗan Litti, ya ce na gaya mashi daidai matsalolin da suka bullo da kuma abubuwan da ya kamata a yi na gyara. Na ce mishi abin da ya kamata a yi guda ɗaya zuwa biyu. Kuskuren da suka yi na farko shine a ce ɗan dambe ba zai je wani gida ba sai gidansu. Ya ce wannan maganan ba daga bakin shi ta fito ba, saboda su dai sun ce kar a ɗauki ɗan dambe bidiyo. Saboda haka ai da na gwada cewa in nemi wani ɗan dambe daga cikin wayannan ɗan damben da suke wannan damben, abu da na ce a ba zan nema ba, tunda ko an fito da sanarwa kar a nema, ka gani ba amfani nema in nema. Saboda haka ni ba zan nema ba. Kuma mu ba mu adawa da wani daga cikinsu, kowa neman abinci yake, amma tsarin da suka bullo da shi mu ba tsari ba ne na al'adan damben gargajiya na Bahaushe, bai yi ba. Muka zo muka ci gaba da mutunci, muna wasa da dariya, muka yi bidiyo. Muzambilu yana gidan ɗan Litinin, shi ya ɗauki wannan bidiyo ya je ya yaɗa. To idan an ce cewa na shiga cikin wannan damben Dambe Warriors, ina na yi signing, ko kuma nawa aka bani, ko kuma wani ɗan dambe ne na ɗauka daga gidana na kai? Sannan a hirar da muka yi da ɗan Liti, muka yi wasa da dariyan nan da su gaba ɗaya, ni da shike mutum ne wanda ba wai ina riƙe mutum a zuciya ba. Mun yi alkawari da su bayan an je Lagos an dawo za a kira mitin gaba ɗaya, a zo gaban manya-manyan supporter na a zanna a yi mitin, a kowa ya kawo shawarwarin shi da dokoki, mu yi ma abin tsari idan za a ci gaba, in kuma ba za a ci gaba ba za a daina. Ana cikin haka ma an yi dambe ne tsakanin jihar Katsina da Kano, aka samu matsala da Sunusi ɗan Auta, ya ce shi wallahi wallahi Ya babar wannan Ya bar wannan tafiyan, tunda yan damben da ya zo da su daga jihar Katsina gaba ɗaya babu wanda ya samu point ko ɗaya.
tafiya.
Alkali daga jihar Kano ne, rafili daga jihar Kano ne, duk wani shugaba a cikin wannan abin da suka yi din daga jihar Kano ne. Amma saboda ni ban da hurumi, ban sa baki na ba, saboda ba dambe na ba ne ba. Amma ni an je da makaɗi na, hurumi na gefen makaɗi ne. Kuma yana gama wasan muka shiga mota muka dawo, suka tura min ɗan abin da suka bashi suka dawo. Amma mun zanna da ɗan Liti mun yi wasa da dariya, tun da dama ai ba wai faɗa muke yi da mu da shi ba. Sai ma na zolaye shi, na ce mai yan damben nan tunda ba suna cikin kwangila ba ne wanda suke Dambe Warriors, so wannan suna African Warriors ne, ka bani su su zo su yi dambe a Maraba. Ina da yan dambe a Maraba, ina da Gurma, ina da Kudu, ina da Arewa. Amma na zolaye shi na ce zan ba su ₦100,000 ma don su rarraba. Aka ɗauko su, mai Kano ya ɗauke su suka zo gidana, suna nan. Ni har na je na kama lojin ɗaki takwas akan za su kwana, akan cewa komai.
Ranar Asabar.
A ranar Asabar da daddare kenan, da su Bahagon 'yan sanda, su 'Yar Mage da kowa da kowa. Na ɗauki kuɗi, ni na sa Ali Terminator ya je cire kuɗi a account ɗin shi, ₦20,000 ya bani, na ce su ci abinci. Ana nan suka kira ni suka ce Ɗan Liti ya kira su a waya, ya ce musu duk wanda ya saya wurin ba za a biya shi kuɗin wasan da ya a can ba.
Bayan kun gama magana da shi cewa za su zo su yi damba a gidanka, Ya kirawo su za su yi damben safe a gidanka da su waɗannan 'yan dambe.
Za a yi damben safe.
Daga baya ya kirawo su ya ce kar su zauna a gidanka, ko kuma ya batun yake?
Ya ce kar kowa ya saya, duk wanda ya saya ya yi asaran kuɗin shi da ya yi. Yar Mage da kanshi ya hau mashin ya je tare ni, dama akwai jakan shi da ya ba da. Ya ce ga jakan shi can, kuma an ce idan ba su koma ba, lalle lalle idan ba su koma wannan wurin da suke zama ba, to ba za a biya su kuɗin su ba. Sai na yi dariya, na ce Ɗan Liti kenan. Sai na kira nambar Ɗan Liti, Ɗan Liti ya kashe wayan shi, ko ba ka ba ne ba? To duk wanda ya ce cewa ni na shiga African Warriors bai mun adalci ba, kuma ya min sharri. Ni dai na haɗu da su, mun yi hoto, mun yi bidiyo, wanda kuma wannan bidiyon da aka yi, shi Muzambilu shi ya ɗauki wannan bidiyon, babu wanda ya tura wannan bidiyon, shi ya tura wannan bidiyon.
Ɓamɓarewa, abin da ya fi yawo, ko kuma in ce abin da ya fi ɗaure mutane kai, shine akwai ƙungiyoyin supporters, wato ƙungiyoyin masu sha'awar kallon dambe na Najeriya, wanda ya haɗa Kudu da Jamus da kuma Gurmaɗa. Sun ba da gudunmawa 100% a wannan tafiya wajen su ga sun dawo da wannan al'ada ta dawo yadda aka santa tun tale-tale. To an ga waɗannan mutane kafin a ce sun neme ka, ya kamata a ce sun neme su ne an zauna da su, ba a ce an neme ka kai kaɗai an je an zauna da kai ba. Wasu za su ce kamar akwai lauje cikin naɗi.
To tsakani da Allah, ni dai duk wanda ya san rayuwa na, duk abin da nake yi ina tsoron Allah, kuma duk abin da nake tsakanina da Allah nake yi. Babu wani zama da za mu yi a gyara wannan lamari sai tare da wayannan supporter din, saboda su ne suka daɗe, kamar su Alhaji Tanko director ɗin, zuwa su Alhaji Aminu Mai Anguwa, su Alhaji Yaya Kashi Ankari, su Alhaji Baban nan Gambo Dan Kuzo, da manya-manyan supporter gaba ɗaya, su Alhaji Haruna na kasa na Gwari, su Alhaji Yawo Mai Wake. Ai babu yanda za a yi waɗannan damben ko kallon su aka yi aka zuba musu ido ma, yan damben ma ba za su iya ba. Saboda menene? Ai yan damben sun galabaita gaba ɗaya, kowane ɗan dambe ya ma gaji da abin da ake yi din. Sannan su ma ƙungiyoyin sun gaji da abin da ake yi, damuwansu yaya za a yi a dawo a zanna. Dama idan suka tafi Lagos suka dawo, Shaibu Soja ya ce za a kira duk wani ƙungiyar dambe a zo a haɗu a Abuja, a kira shi mai girma Alhaji Tanko darakta, a zo a zanna a yi wannan magana. Amma duk wanda ya ce ni na shiga cikin wannan ƙungiyar, ya mini ƙarya, kuma ya min kasafi, kuma ya min sharri. Saboda in na shiga ƙungiyar ranan za a gani a daidai, kuma za a ga ɗan dambe na. Sannan wani ɗan dambe na ne na ɗauka na kai, ko kuma waye nawa na kai musu aka yi dambe da shi?
Waɗannan ƙungiyoyi na supporters.
Sannan Aliyu Muhammad, ina son maka ƙarin bayani, ina takardar da na je na yi signing cewa na shiga wannan ƙungiyar? Saboda haka idan mafaɗi wawa ne, majiyi ba wawa ba ne ba. Ni ban shiga wannan ƙungiyar ba, kuma ban alaka da ita. Sannan idan zan shige ta, sai mun zanna da wannan supporter din, kuma mun zanna mun kungiyoyi, duk wani doka da suka sa na banza banza za a cire shi. Kuma sannan a ce wai dan jarida ba zai ɗauka ba, sun same mu tare da yan jaridan mu, sun same mu kuma da YouTube ɗin mu, ba za mu kuma kashe YouTube ɗin mu saboda su ba, ko ba gaskiya ba ne ba? Saboda haka wannan maganganu ne wanda ake shashi faɗi, wanda kuma ba a min adalci ba. Kuma shi Muzambali da ya tura wannan abin, zan ma yi ƙaran shi, saboda ya ɓata min suna. Ni dai zumunci ko da ake wannan abin, ai muna waya da ɗan Liti, muna waya da Aminu Goje.
Duk cikin su ba wai ko faɗa muke da su ko kuma irin dambe muke da su ba.
Ba gaba ake ba.
Ba gaba ake ba, amma shi ya ɗauki wannan bidiyo ne da manufa, kuma ya je ya yaɗa ta da cewa na shiga. To tun da haka ne, ya nuna inda su Dambe Warriors suka kawo takarda na ya sani cewa na shiga, kuma ya nuna yan dambe nawa suka ce in kawo, na kawo su.
Wai abin da ya fi ɗaure mutane kai shine a bidiyon da yake yawo an ji kana cewa ai damun adawa ce ta sa ba a sa ku ba ne kuke adawa, amma sai aka ji shi Mamman Bashar Ɗanliti ya ce to yanzu gashi an sa ku. To ya wannan batu yake?
Wannan magana da muke na raha ne. Kuma Aliyu Muhammad, kai ka sani duk wanda suke da matsala Dan Liti, Dan Liti wani irin mutum ne bai da yafiya. Duk wanda ya san Dan Liti a ƙungiyoyin dambe, ba wanda ya fi ni sanin shi, bai da yafiya. Saboda in yana da yafiya, idan aka yi magana da a lokacin da aka yi wannan magana ma aka yi wasa da dariyar nan, da ya jaraba ma ya gwada tura wayannan yan damben. Ai lokacin Ya gwada ma tura su gidana, sai a gane cewa lallai ma mun yi sulhu da shi.
Ya gwada turo su gidan.
Amma ba zuwan su ma gidana, autan dan ban zama ya zo zai mai magana, ya ce mai ya tashi wurin can, bai tashi ba zai buge shi. Kuma akan maganar zuwa maraban ne. Saboda haka kar ka ce wai don kayan rigima da Dan Liti yanzu ka ce zai yafe maka yanzu yanzu, ƙarya ne. Shi yadda ka san ba ma guje haka yake. Kuma ni na san da haka, amma ina ɓoye wayona ne. Kuma duk wani ƙungiyar dambe a Najeriya, babu wata ƙungiyar da za ta ce maka tana son dan uwanta. Yana daga cikin abin da yana ci gaba. Kuma su wa'annan supporter fa, ka tuna da kuɗin su suke zuwa su yi alheri a gidan damben nan. Duk wani supporter da yake dambe a gidan dambe yanzu, misali alherin da aka yi ma yan dambe a gidan nan a wannan sati, akwai dan damben da ya samu kuɗi sama da 200,000, 300, 400. Ai nawa ne na ba su? Ni ko ruwan sha ma ban saya na ba su ba. Ai soyayya ce da ƙauna. Kaman wannan mai sunan shi wanda ya taso daga Mina ya zo, mai gidan raben nan.
Wannan Sarki Dan Isa.
Alhaji Sarki Dan Isa ya kashe kuɗi akalla ya kai kusan sama da 200,000 ko 300,000. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ban taɓa sanin shi ba, ban taɓa ganin shi ba, amma na ji daɗi. Kuma har ya ba labaran kyautar mashin. Dalilin me? Dalilin dambe, dalilin rabe, dalilin kuma soyayyan dambe ya ba da. Saboda haka duk wani ɗan ƙungiyar dambe da zai ce wai yana jin haushin supporter ko kuma yana faɗa da ita, bai musu adalci ba, tunda mutane ne wanda suke amfani da kuɗin su, ko ba gaskiya ba ne ba? Saboda haka kuma wannan rigima na kungiyoyi da ka gani, rigima ce wanda ba wai karewa za ta yi ba idan ba a zanna ba. Dama tuntuni na sha ina faɗa a kira. Kuma yanzu in suka dawo daga Lagos, za a kira meeting zuwa cikin Abuja gaba ɗaya. Za a zo a zanna duk da wannan shugabannin gaba ɗaya. Amma kar a ce wai cewa kayi rigima da Ɗan Liti don an gan mu da shi mun yi wannan bidiyo a ce mun shirya. To ni ina iya bari da na bar wannan abin kenan gaba ɗaya har ga Allah. Amma wa billahi lazi, idan kai rigima da Ɗan Liti, daga nan har yau mata kunu, shi bai da yafiya. Kuma ya san cewa na sani, ba wai ba sani ba. Kuma
Misali Idris Ɓanɓarewa, abin da zai mutane za su so su ji daga bakinka shine wannan batu na tafiyar waɗannan kamfanoni guda biyu wanda suka shigo, akwai Dambe Warriors, akwai kuma African Warriors. Kana gani wani abu ne wanda suka zo da shi na ci gaba har ake kwaɗayin a saka a ciki, ko kuma dai ya kake ganin batun wannan abu wanda har su waɗannan ƙungiyoyi na supporters suka shigo, wanda sun daɗe shekara tale-tale suna ba da gudunmawa a wannan harka, amma yanzu an ɗauke su kamar ba a bakin komai ba? Ya kake ganin wannan batu? Ana ganin kamar haka ɗin zai sa ka watsa musu ƙasa ido, ganin cewa sun zo sun baka gudunmawa 100% wajen su ga sun ku ga kun dawo da al'adar yadda take da tun tale-tale.
Baran gaya maka wani abu ɗaya. Abun da mutanen nan suka kawo, akwai inda yake da ci gaba, akwai inda bai da ci gaba. Saboda idan an ce cewa yaran nan za mu ci gaba da barinsu suna wannan damben, wata rana wani yaro ma zai mutu. Idan ya mutu kuma, asarin da suka je suka sa hannu suka yi rubutu, babu insurance. Idan mutum ya zo a wannan damben, in ya mutu, nawa za a biya iyayen shi? Kaga duk babu shi a rubuce. Haka ne. Sannan a tabbatar cewa mutanen nan ba robot ba ne ba, mutane ne. Ba zai yiwu ba a ce dan dambe a mai kisa uku, a sumar da kai, a kara sumar da kai, a sumar da kai, a kara sumar da kai. Ko da ma za a zanna da su ƙungiyoyin supporter din, ai kasan su ba za su yarda da wannan ba. Ko Bima da suka zo, ai ba su canza mana sare ba. Passion da suka zo sun yi dambe a gidana har sau uku, ba su canza mana sare ba. Shi Ɗan Liti yana damben Passion a gidan shi, yana damben Koko Bima, sun taɓa canza mai tsarin shi? To ba zai yiwu ba. Kai ka zo ne cewa kai kamfani ne, in tallata maka abin da kake so.
Ka ce za ka canza min tsari na ba. Sanda ka gani da sana'a na ina yin shi mai kyau kafin ka zo ka shiga. Idan akwai gyararraki da za ka min, in ka zo ka min gyara na ga cewa bai bi da yadda nake so ba, wannan gyaran da muka yi ba daidai ba ne. Kuma na ƙara maimaitawa, da muka yi damben Nitrabol aka ringa dambe minti 3, aka yi ta sumar da 'yan dambe ran gare gare, ce mai to wannan abin fa zai zo ya fi ƙarfin mu, mu mai da shi minti 2. Kuma ɗan Litin ai dole kuma ya yarda da magana ta. Saboda menene? Ya san cewa tun da ake tafiya duk jihohin nan da aka tafi jiha takwas ban taɓa fasawa ba, da ni da shi ne kawai ba mu fasa ba. Shaibu Soja, Fiyalu, ƙungiyar jihar Katsina, dukkan su sai dai su aika mutum, kowa yana da lalura. Amma ni ba taɓa aika kowa ba, ba taɓa aika ko Alita to kaga shi ne mataimaki na, ban taɓa aika shi ya je wata jiha ba, saboda muna son ci gaban wasan, mu da kanmu muke zuwa. Saboda ka in kana so ka ga wasan ka ta ci gaba, ka je da kanka, ko ba ka ba ne ba? Saboda haka maganan nan da ka gani gaba ɗaya ba yanda za a gyara wannan dabba sai an da shi al'ada yanda ake ɗaukar shi da yaran nan. Idan an ga za su ka kula da damban da muke na gasa yanzu, mutane sun ce in zana layi a tsakiya. Idan na zana layi a tsakiya, point za a ringa kirgawa. Dan kallo bai zo kallon point ba, dan kallo ya zo ne ya kalli ka buge mutum ka sumar da shi, shine dambe. In aka ci gaba da ƙirga point, mutum zai fita so 12, kaga point uku kenan, kaga yayi kisa. Me kenan aka yi? Mun zo kallon point ne? Abinda dan kallo ya zo kallo, ya zo kallon mugunta ne. Kuma duk wanda ya ce cewa lalle ni na shiga wannan ƙungiyar, ya mini karya. Na ƙara faɗa, ya min karya.
Ma'ana dai baka tare da su.
Ba na tare da su, kuma ban shiga ba. Idan kuma ma ana so in shiga tare in shiga din, sai an zo an canza tsari, an mata gyara. Kuma duk wanda yake ciki yake da wannan haƙƙi, daga ɗan jarida har zuwa supporter, kowa an fitar mai da hakkin shi, kuma an yi abin kamar yadda da muke yi. Yaushe Aliyu Muhammad, ni ina Bahaushe, al'ada ta ne, ka zo ka canza min ka ce min ba ita za a yi ba. To ya zama to baka ra'ayi ma al'adar nawa. Kuma shi wannan da ya tura wannan bidiyon yayi ne don ya haɗa ni da iyayen gidana. Kuma alhamdulillahi, abin da nake faɗa, idan mafaɗi wawa ne, maji ba wawa ba ne ba. Har ga Allah ƙarya ya min, kuma ya min kazabi, kuma zan yi ƙarar shi ba tare da ɓata lokaci ba.
Misali waɗannan ƙungiyoyi na supporters, ya kake ganin alaƙar ka, ko in ce alaƙar ku da su ƙungiyoyin dambe da su kuma ƙungiyoyin supporters? Wasu suna ganin alaƙar ku ta yi nisa, wasu suna ganin kuma alaƙar ku tana nan yadda take da. Ya alaƙar ku take yanzu ne da su wannan ƙungiyoyin dambe? Ana ganin kamar fa kun raba gari da su.
A babu maganar raba gari da su. Wai ina tabbatar maka, in babu mai alheri gidan damben ka, waye kai? Gidan dambe babu mai aje dan dambe sai mai yin alheri. Duk wanda ya yi ƙarya ya ce shi bai takama da mai yin alheri, ya yi ƙarya. Ni ba harkan wasa nake yi. Ni yanzu a matsayina na wanda yake harkan gidan drama, kamar maroƙi nake. Duk wanda zai zo min alheri dole in so shi, ko ba gaskiya ba ne ba? Yaya za a yi mutumin da zai zo ya alheri ma dan dambe, ya alheri ma makaɗin ka, ce kai baka son shi, kana adawa da shi? Shin a gaya min, duk wani mai gidan dambe idan ya dambe nawa yake ba su kungiyan supporter din? Ba su taba neman ₦10 jikin mu ba wallahi. Duk wanda ya ce sun taba nema kuma, wallahi ya masu kasafi, ko ba gaskiya ba ne ba? Ra'ayinsu yake kawo su su zo su yi wannan alheri. To don me za mu yi adawa da su? In ma mun yi adawa da su, ai mun yi wa kanmu ne, kuma mun yi wa 'yan dambe. Kuma dan dambe wallahi duk abin da ƙungiya za ta bashi ba ta riƙe shi ba, sai abin da supporter za ta mishi. Yanzu kamar Rabe, ai shi kanshi yana fariya da wannan masu mai alheri. Kuma ina son ranar da za a yi ajin Rabe, in ai duniya dan manzan Allah, a nan gidan za a bashi kyautar mota. Ni ne zan bashi? Supporter ne za su bashi. Ni duk abin da Allah ya yi zan bashi, shine zan bashi. Don ka zo ka yi ajo ma dan dambe, kana daga 200,000, 300,000 kana bashi, ƙarya ce. A gate ka same su wallahi. Duk soyayyan ka da dan dambe, ka zo ka aje dan dambe mana a kujera, kai ƙungiya ka ɗauki kuɗi ka bashi, ƙarya kake yi. Yanzu mun je ta'aziyar kaso mai kasa, ai kaga abin da mutanen nan suka yi. Kuma a cikin supporter na dambe ya ce duk bashin da ake bin kaso mai kasa a zo a faɗa ko nawa ne za a biya. Kuma alhamdulillah, ko yanzu mun yi waya da iyayen shi Alhaji Kaso mai kasa, mutum ne wanda ba mai cin bashi ba ne. Duk abin da ya saya naka zai biya. Har yanzu dai ana neman ma a samu wanda yake bin shi bashin, har yanzu ba a samu ba, ko ba gaskiya ba ne ba? Kuma sun ce su sun bar min ne amana wannan abin. Kuma kullum gari ya waye ina kira su, akwai mai bin shi bashi, a ce min har yanzu dai ba a samu ba tukuna. Amma ana nan an baza koma Ana bincike. To me ya kawo wannan? Soyayya ne. Ni ba zan taɓa raina supporter ba.
Abu na ƙarshe, Ɓanɓarewa, wanne saƙo, ganin cewa waɗannan supporters na dambe kamar ba su fahimci wannan zuwa da kai wannan wuri ba, wani saƙo za ka tura musu gamsasshe wanda za su gamsu da wannan bayani naka?
A jama'a, sako da zan tura ma ƙungiyar supporter na dambe na Najeriya gaba ɗaya, ina ba su haƙuri, don Allah da Annabi su yi haƙuri. Mu wannan sako da zan ba da na farko dai, haƙuri zan ba su. Ni makaɗi na aka nema kuma ya je. Sannan kuma wannan kamfanin yana da bambanci da wancan, saboda wannan kamfanin yana biyin daidai yadda al'adar mu take so, haka take so. Kuma an ce su fara biyan albashi ma, suka ce su ba su da wannan ƙarfin biyan albashi. Su dai wasa ne wanda suna gayyato iyayen gidansu daga wata ƙasa, Turawa, da kuma abin da a zo a musu nishaɗi na rana ɗaya a tafi. Kuma su suna iya zuwa gidan dambe su sama wane da wane 50,000 ya yi dambe, su sama wannan 100,000 ya yi dambe. Su ba su da niyya, ba su da yadda za su. Kuma sun ce idan ɗan dambe ya yi rauni ko ya galabaita, a dawo da shi. In ya ce ba zai iya komawa ba, kamar yadda dai muke yi, su sun ce ba su wani a ce wani ya mutu a wurin nan, saboda in wani ya mutu su ma sun samu matsala.
A yanzu idan waɗannan ƙungiya, wannan ƙungiya ta wannan kamfani na supporters, ko in ce wannan kamfani na Dambe Warriors ya zo bai yi gyara yadda kuke so ba, sai aka zo aka ce Ɓanɓarewa yanzu ka zo an tsoma ka cikin wannan tafiya, zaka tafi ko kuma dai zaka ce lallai tunda ba a yi gyara ba ba za ka tafi da su ba?
Wallahi in ba su gyara ba, ba zan tafi ba. Idan ba a zanna da supporter ba aka gyara suka bi al'adarmu, wallahi ba zan yi ba. Saboda abin da yasa ba zan yi ba.
Wasu ana ganin kamar suna ba da kuɗi fa.
To kuɗi, Aliyu Muhammad, a cikin wannan kuɗin da suke ba da akwai wanda in yayi rauni fa ya ga ya samu matsala kenan. In kana tunanin an baka naira 500,000 ne, a 350,000 ne a wata, ka je ka yi rauni ko kuma an sumar da kai ka zo ka mutu, wannan kuɗin su kadai sun isa su baka lafiya ko kuma su neman maka rayuwanka? Ba wai don wani abu ake yi ba. Idan kuma haka suke so, a zo a rubuta insurance ko kuma a zanna da manya-manyan supporter wanda suka riga mu shiga harkan, kamar su Alhaji Tanko director, lokacin da yake kallon da ba ni ban ma hito daga kauyen mu ba ma tukuna. Kamar su Alhaji Babar Gambo da Dan Kuzo, ban ma hito daga kauyen mu ba ma, balantana ma ni in ra'ayin dambe. Ni ba Fulatani ne, ba wai dambe na gada ba, kiwo na gada da kuma caɗi, abin da na gada kenan. Akwai wanda suka riga ni, so ba zai yiwu ba mu yi abu babu shawarwari. So aka yi shawara da su, aka zanna, suka tsara abubuwan da ya kamata a yi da kuma wasu ƙungiyoyin. Ai akwai abubuwan da za a yi ana ciccirewa, ana ciccirewa. Ko dan ban Tribal da muka yi, kafin ma a kawo constitution nata, sanda aka ringa yi ana gyare-gyare, ana gyare-gyare, ana ciccirewa, ana gyare-gyare kafin abin ya zo yi. Amma ni tsakanin da Allah, duk wanda ya ce mun cewa na shiga ƙungiyar ni, ya ci amana ta.
To masu kallo, Idris Ɓanɓarewa kenan muke tare da shi a wannan tattaunawa, inda yake ƙarin haske game da bidiyon da yake yawo a jiya, wanda wasu suke ganin cewa shi ma yanzu ya ce ya shiga wannan kamfani wanda ake takaddama da shi wajen gurɓata al'adar dambe. To Idris Ɓanɓarewa, da ƙarshe me za ka rufe mana da shi abin da ban tambaye ka ba?
Abin da zan rufe da shi shine, tun ranar da muka rabu da ɗan Liti, na kira wayan shi ko ɗauka bai yi, kuma ban ƙara kiran shi ba. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ko waya ba mu kara da shi ba. Kuma ina tabbatar ma supportan dambe, duka ƙungiyoyin nan da ka gani, in ba zama aka yi da su ba, babu wani ƙungiyar da za ta ce wai ita tana son ci gaban wani, ko ba ka ba ne ba? Saboda ai duka wannan planning ma a ce wai dan dambe kar ya je wani gidan dambe, ai daga cikin hasada ne na rayuwa. Dan dambe na kowa ne. Hasada biyu suke yi da ni da sauran wa'yansu kungiyoyi, amma akwai wa'yansu ƙungiyoyin wanda ba su gane ba, amma za su gane a hankali. Kuma duk wani wanda ke son ya ji ƙarin bayani akan wannan abin, ya kira Sunusi Ɗa Auta. Saura kaga kamar shi Shaibu Soja yanzu baya dambe, Fiyalu baya dambe, ko da suka zo wurin kowa shiru zai yi. Amma duk ƙungiyar da yake dambe ya san menene manufar da ake yi a kai. So saboda haka mu ba zai yiwu ba a ce wai haba da Allah jama'a, idan mutum mafaɗi wawa ne, majiyi ba wawa ba ne. Saboda haka da Allah a sa hankali a ciki.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa ta mu kenan da Idris Ɓanɓarewa a wannan Wannan lokaci kuma na san kila masu kallo da sauraro za su fahimci wannan jawabi, ta inda wasu suka ga wannan bidiyo da yake yawo cewa Ɓamɓarewa ya haɗe da waɗannan kamfanoni wanda ake ganin cewa sun kawo gurɓata ko kuma sun kawo wato saɓani ga wannan al'ada tamu ta wasan dambe na gargajiya. Masu kallo, ku biyo mu nan gaba domin ƙara ji daga bakin Ɓamɓarewa a wannan wani lokaci kuma wanda ba wannan ba. Ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Masu kallo, sai kun ji mu.